Na ji wasu gafalallu marasa mutunci suna ta ai Kawu ya ci amana. Amana wa ya ci? Kawu bai ci amana Allah ba, Kawu bai ci amana Kwankwaso ba. Amma su tuna banda rudani irin nasu da rashin kunya ita da gaske. Ka san wani abu? Rasa shugaba irin Kawu asara ne a cikin al'umma. Na ji wasu gafalallu marasa mutunci suna ta ai Kawu ya ci amana. Amana wa ya ci? Kawu bai ci amana Allah ba, Kawu bai ci amana Kwankwaso ba. Amma su tuna banda rudani irin nasu da rashin kunya irin ta siyasa da rashin mutunci irin na siyasa, Rabi'u mutane nawa iwa butulci? Ai Rabi'u Kwankwaso shine babban butulu a siyasa. Hamisu Musa ya masa butulci, har ya mutu bai taimake shi ba. Magaji Injiniya da suka zama areka yi masa dalilin da ifi ta Ingila lokacin Rimi ya masa butulci. Baba Musa Gwadabe, Rabi'u Musa Kwankwaso ya masa butulci. Rimi, Rabi'u Musa Kwankwaso ya masa butulci. Billahi lazi, duk mutumin da ya taimaki Kwankwaso sai da Kwankwaso yi masa butulci. To meye dalilin da za a ce dan Kawu ya so gaskiya, abin da muke so ya yadda da shi, a ce wai Kawu ya yi butulci? Wa yi butulci? Musa Kwankwaso number one a siyasar Arewa, babu butuli irinsa. Billahi azim la ilaha illa huwa, Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasa butuli ne. Da Kawu yayi daidai ne. Wallahi tallahi daidai ne.
An hana ka a jam'iyyar ka, ka fito aka karɓe ka, aka ɗauko tikitin da jam'iyyar ka ta gaza baka shi tsawon shekaru wajen.
Alhamdulillah. Wa ya hana mai girma Kawu Sumaila a PDP? Wa ya hana shi takara? A babu wani tsohuwar magana. Babu jimana, babu wani tsohuwar magana, dole mu ɗauko ta. Ai tarihi shi yake maimaita kansa. Yanzu idan an ce sarakunan Kano guda nawa ne, sai a ce sarakunan Kano guda kaza ne. A rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da komawarsa daga Allah, an ce shekara 1400 da wajen 46. Wannan duk lissafi ne. Wa ya hana Kawu ticket a wannan lokaci a cikin PDP? Rabi'u Musa Kwankwaso ya hana shi ticket. Sannan kuma Malam Ibrahim Shekarau da ingancin Kawu ya ɗauko ya bashi ticket na ɗan majalisar tarayya. Daga nan manufar Kawu ta fara fitowa, mutuntakar Kawu ta fara fitowa, tausayin Kawu ya fara fitowa, taimakon al'umma ya fara fitowa na Kawu tun daga lokacin da i majalisar tarayya. Shikenan, wannan karan idan an ce ba a bashi takara ba, Kawu shikenan i zauna, i yadda da Allah, malami ne mai kuma roƙon Allah, kuma mahaifiyarsa tana masa addu'a. Don haka wani gafalalle zo ya ce Kawu Sumaila baya bin mahaifiyarsa, ai wannan tsinan cewa ce ta siyasa. Shi yasa kaga cewa Kawu shi kuma Rabi'u Musa Kwankwaso ina so lalle sai ya ci zaɓe. Sai ya ce idan ban ba Kawu ticket ba tare da shi da Kabiru Alhassan ba za mu ci Kano ta Kudu ba. Billahi allazi la ilaha illa hu, ba za su ci Kano ta Kudu ba.
Zamanin da ake maganar cewa Red Cap Revolution, ana gurguzu na 'yan jar hula.
To gurguzun jar hula yayi tasiri a Kano ta Arewa? Ba dan Kawun ba, gurguzun jar hula a Kano ta Kudu ƙarya ne yayi tasiri.
A Kano ta Kudu fa, in baka manta ba zan
To tunatar da ni.
Wudil da Garko. Gab da za a yi zaɓe, ɗan majalisar aka ɗauko ɗansa shi da ma ko yaƙin neman zaɓe ne, aka ba shi takarar, kuma daga ƙarshe yanzu shi ne akan
Dakata, halayyar ubansa ce. Ubansa mutumin kirki ne, ubansa mai addini ne, haka shi ma yaron mai addini ne, mai ibada ne. Kuma ka san mutanen Kano, abu biyu ka taɓa musu ba za ka zauna lafiya ba: ka taɓa musu kasuwancinsu, ka taɓa musu addininsu. To Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi fata-fata da addinin mu, ya ci mutuncin addini, ya ci mutuncin malaman addinin. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi fata-fata da kasuwancin mu, ya ci mutuncin 'yan kasuwa, ya ci mutuncin kasuwar. To shi isa duk mutumin da iya da a kare addinin Allah da kuma kasuwancin mu, billahi lazi Kanawa muna son sa. Kuma har gobe siyasar Kano haka take tafiya. Kawu Sumaila ina son Kanawa. Kawu Sumaila mutum ne da yake kare addinin Allah. Kawu Sumaila ikarawa 'yan kasuwa jari, baya ci musu mutunci. Shi isa Kawu ka zo ka ce wai yayi butulci, Allah wadaran naka ilalace. Duk mutumin da yake faɗar Kawu yayi butulci a siyasa, Babu butulu a duniya, baƙin jahili a siyasa. Wallahi irin waɗannan yaran da ake fito da su ake cewa Kawu yayi butulci. Kawu bai yi butulci ba. Kawu kuma sanatan Kawu muna nan tare da shi. Kuma wallahi ba a APC ba, ko mai alade Kawu ya fito a Kano ta Kudu, billahi lazi sai mun kada kowa. Don haka shigowarsa na daɗe ina addu'a, nace shi nake addu'a. To kaga yanzu hoto na a zama gwamna ko hoto a zama deputy gwamna yanzu ya bayyana a Kano ta Kudu, amma da babu wannan hoton, babu alama.
Kamar ya hoto na a zama gwamna?
Hoto na a zama, ato ba magana ce ta al'umma ba?
Eh, ai
Ba magana ina zuwa, ba magana ce ta san al'umma ba. Yanzu hoton siyasar mu na Kano ta Kudu Allah ya fito mana da shi.
Kake ba mai
Allah ya fito mana da shi, ilma i zama gwamna Kawu, ilma i zama mataimakin gwamna, ba ma sanata ba tukunna.
Kake wannan fatan kenan?
Kawu ina kan mu fata na Kano ta Kudu, amma a yanzu nake gaya maka, ka fahimci magana ta, ka san na ce yanzu ko yau Kawu ya tsaya takarar gwamna, in dai da Barau ne ba zan yi Kawu ba. Ka gani san da nake masa da ƙaunar da nake masa, saboda ni ba na zama mutum ɗaya munafikin mutum biyu. Ban taɓa wannan siyasar ba kuma ba zan yi ba. Ina nan a Barau. Kuma Kawu ina tabbatar maka jigo ne na siyasar Kano ta Kudu. Kuma wallahi Rabiu Musa Kwankwaso zai ga ƙarshen zaluncin da iwa mutane a siyasa, kuma zai ga cewa yanzu Kawu mutane suke sake son sa. Kawu ya kawo mana wahada wani bai kawo ci gaba ba saboda hauka da jahilci. Kawun da ya kawo mana aiki na wajen biliyan 900 da wani abu na da'iman 'ya'yanmu da jikokinmu da kakanninmu da 'ya'yanmu za su zo su mora wannan aikin na dam dam ɗin nan.
Har yanzu maganar ake a fatar baki.
Do Allah an riga an gama, Allah baya sabon aiki. Duk yanzu an kira kamfanonin ku, yanzu kwanan nan za su fara aiki.
To ai sai
Ka zo ka ce wai za mu rabu da Kawu, na rantse maka da Allah yanzu Kawu ina da ƙarfin da yafi na Kwankwaso. Mutum biyu ne suke da ƙarfin sun fi Kwankwaso: Barau Jibrin radiyallahu anhu da Kawu radiyallahu anhu.
Ƙarfi ta wace?
Wallahi sun fi ƙarfi na wajen supporter na jama'a.
A mutanen?
Eh, saboda ruwan da ido ke ka shine ruwa. Su waɗannan mutane masu alheri, ba manna irin kairi ba ne irin Kwankwaso a siyasa.
Yanzu duk mutanen da aka taimaka aka tallafi rayuwarsu suka zama wasu jihar Kano a zamanin gwamnatin tasa, sai ka ce
Su waye suka A to To shi kenan, shi kuma lokacin Kawu ai ya tallafa mutane, gashi nan har university itasa ta kansa don mutane su zama masu ilimi, su zama masu inganci. Barau Open University guda 13 yayi a ɓangaren sa. Kwankwaso ya je yayi a Madobi, da yayi a Madobi da ya raba yara da tallan yalo da tallan ɗata da tallan aya da tallan rogo da tallan zogale. Duk inda ka ga mata, yara marasa karatu, 'yan Kwankwaso ne. Mai amfanin mukamin Kwankwaso?
Amma
Bai tsaya ya musu karatu ya wai shi mugunta, kada wani ya taso a Kwankwaso ya sake samun tarihin cewa idan ne masa suna. Ai muguntarsa kenan, mugunci ne a siyasa Rabiu Musa Kwankwaso.
Baka ga jami'o'i guda biyun da ya yi ba?
Jami'o'i guda biyu wannan don Allah na kowa da kowa ne, don Allah ka daina. Ai billahi lazi idan nayi mulki inna Barau'i, wallahi sai na je local government ɗina ta Bunkure, wallahi sai na je na ninka ya fi haka.
A fifita yankin ka kake.
Dan me ba zan fifita ba? Ai ba ma guje ne ni ba, mai hankali ne ni.